Idan mutum zai mutu, mala'iku sukan sauko, ba masu ɗaukar rai babban da shi mala'ika mai ɗaukar rai, akwai mala'iku da za su sauko don karɓar ran. Shi mala'ika mai ɗaukar rai ai ya aikinsa ya zare ran ne, ba inda yake tafiya da ran. In ya zare ya raba shi da jiki, aikinsa ya ƙare, dutinsa ya ƙare. Masu ɗaukar ran su tafi da shi su na daban ne. Idan mumini ne, mala'ikun rahama suke zuwa, za su zo su da ainihin tawul na aljanna na tarban abun nan, kamar yadda ake tarban ɗayin za a haife shi. Mun fahimta? To haka za su zo da tawul na aljanna gami da ainihin turare na musamman na aljanna, wanda a wurin ne tukunna za an zare za su ƙara fesa wannan tawul ɗin, za su ƙara karɓar ran yana ƙamshi, su lulluɓe shi. Wannan ƙamshin ba zai rabu da shi ba har a tafi da shi sama ta bakwai, har a tafi can. Mun fahimta? Shi yasa duk ƙofar da idan mutumin rahama, mutumin kirki ne, suka zo, mala'ikan mutuwa ya zo ya zara ransa, to wa'annan mala'iku na rahama su za su zo su karɓi ran. Idan mutumin banza ne, Allah ka tsare mu, mala'ikan mutuwa ya zara ran, wannan zi'ati gharqan, ya mata naza'i da gharq, Allah ka tsare mu. To anan mala'ikun azaba suna nan, za su zo da kyalle daga wuta, za su zo da wani abu mai kaman turare amma mai ɗoyi, mai wari irin na wuta, shi za su fesa wa wannan tawul ko wannan shimfiɗar da za su karɓi ran da shi. Allah ka tsare mu. Shi yasa duk inda za a je da ran, da an je an kwankwasa kafa sama na farko, za a ce wannan ɗoyin fa wani mugu, wani bawa ne mai saɓo haka aka kawo mana, kaza kaza kaza. Mun fahimta? Daga wurin za a ci kunkuna ran, a sake mai da shi, a sako shi, bari a bari ya haura ba, kada ya je dami mala'iku. Allah ka tsare mu, ka kare mu.